Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sarina ta baro falon Momi ta nufi kicin don haɗa breakfast. Cikin mintuna ƙalilan ta gama soya chips, sai salad da ruwan tea wanda ya sha kayan ƙamshi, sannan ta yi chicken soup, ta jera su akan dining table, sannan ta koma kicin ɗin don ci gaba da ayyukanta. Ba ita ta samu kanta ba har sai 6 na yamma, sannan ta samu damar baro part ɗin Momi. A gajiye take tilos, kai tsaye toilet ta faɗa ta yi wanka, haɗi da ɗauro alola, ta zo ta kabbara sallah, tana nan zaune har aka kira sallar isha. Ko da ta kabbarar, ita ma bata tashi akan sallayan ba. Wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ƙarfe 5 daidai ya shigo garin Abuja, kai tsaye gida ya nufa, alwala ya ya wuce masallaci, bai shigo ba har sai da aka yi kabbarar sallar isha da shi, sannan ya shigo part ɗin Momi. Ita ke jansa da hira, yayin da shi kuma ke amsa mata jifa-jifa, nan take shaida masa cewa Sarina tana part ɗin shi. Sarina, Sarina, ya maimaita sunan a zuciyarsa. Da mamaki ya ɗago yana kallon Mom haɗi da cewa, "Wace ce ita kuma, Mom?" Murmushi Mom ta yi haɗi da cewa, "Matarka ta boge mana, ko ka manta ne?" A take ya ji wani ɓacin rai ya ziyarce shi, bai sake cewa komai ba, sai ma ci gaba da kurɓan zoɓonsa da yake yi, wanda ya sha kokomba da kayan ƙanshi. Sai nan ya bar part ɗin ya nufi nashi. Komai da ke cikin falon fes yake, tamkar ba mai rayuwa cikin falon. Kan tsaitsaye ya nufi ɗakinsa, wanka ya haɗi da zura three-quarter jeans, khaki colour, haɗi da white shirt. Ya feshe jikinsa da daddaɗan turarensa. Kan gadonsa ya zauna, haɗi da jawo ɗan ƙaramin stool ɗin da ke gefen gadon, ya ɗora laptop ɗin shi a kai, yana latsawa. Ya jima kafin ya kashe komai na wutar da ke ɗakin. Alwala ya ɗauro haɗi da yin addu'ar barci, ya kwanta. Ƙarfe 3:30 ya tashi ya yi wanka, da yake al'adarsa ce kan ya wuce masjid sai ya yi wanka. Kowace asuba, brown jallabiya ya zura sannan ya wuce masallaci. Ko da aka yi idar da sallah bai dawo gida ba, Alƙur'ani ya ɗauka ya soma karantawa nan cikin masallacin da ke manne da gidansu. Ɓangaren Sarina kuwa, tana idar da sallah ta ɗan kimtsa ɗakinta, duk da cewa ba datti, komai a ɗakin fes yake. Wanka ta yi ta sanya wata baƙar jallabiya da ta yi mata ɗas a jikinta, sannan ta ɗaura hijabinta da ya tsaya mata iyaka gwiwa a kai. Sanin aikin da ke gabanta ya sa ta yi hanzarin ficewa daga part ɗin, ta wuce part ɗin Momi don yin breakfast. Ko da ta je falon, tsit yake, domin Momi dama bata cika kwana a nan ba, part ɗin Abba take tafiya. Sabira kuwa uwar bacci ce, bata ce za ta tashe ta ba, cikin tsanaki take gudanar da aikinta har ta kammala ta jera su akan dining. Sai da ta wanke duk wani abu da ta san ta ɓata, sannan ta kife, tsaf ta goge kicin ɗin, ta feshe shi da air freshener, take ko ina ya ɗau sanyin ƙamshi. Ko da ta fito falon, ta kalli agogo, ƙarfe 9 na safe. Kasancewar ba yanzu za ta ɗaura abincin rana ba, ya sa ta fito zuwa ɗaki don ta ɗan huta, sakamakon kanta da ke ɗan mata ciwo. Sam ba ta yi tsammanin yana nan ba, duk da cewa ta ji ƙamshin turarensa ya cika sashen, amma a tunaninta bai dawo ba. Ɗakinta ta wuce ta kwanta, sai dai bata rufe ƙofar sosai ba, ana ɗan iya hango ɗakin kaɗan. Daga shi sai blue pencil jeans a jikin shi, ba shi da ko riga, yayin da cikakkiyar surarsa ta na mazan da suka amsa sunansa maza ta bayyana, yayin da six packs ɗinsa ya bayyana. Kai tsaye firij ya nufa, kwalbar wine ɗinsa ya ɗauka, haɗi da dawowa ya zauna a kan ɗaya daga cikin haɗaɗɗun kujerun da ke falon. Ya kafa wine ɗin a bakinsa yana sha. Nan idanuwansa suka sauka kan ƙofar da ke ɗan buɗe. Fuskarsa cike da mamaki yake kallon ƙofar, a zuciyarsa ya ce, "Waye ya shigo min sashe ba tare da izini na ba?" "Sarina na part ɗinka." Maganar Mom ce ta dawo masa. Wata uwar tsaki ya ja, a take ya ji wani kunci da haushi gami da tsananin tsanarta ya ziyarce shi, wato har da wani buɗe mai ƙofa kamar gidan ubanta. A zuciya ya tashi ya nufi ɗakin. Da ƙarfi ya bankaɗo ƙofar ɗakin. Hakan ya sa ta yi saurin tashi daga kwancen da take a matuƙar tsorace.
Ƙaraf idanunsa suka sauka akan na juna, wani mugun kallon tsana ya watsa mata haɗi da cewa, "Me kike yi a nan? Ni sa'an wasan ki ne da har za ki shigo min ɗaki kai tsaye?" Gaba ɗaya ta diriri ce, jikinta ya ɗauki rawa, babu abin da ya firgita ta kamar ganin shi da ta yi ba riga, wani tsoro ne ya shige ta. Kam ta runtse idanuwanta, bakinta na rawa ta kasa furta komai. Hakan ba ƙaramin harzuƙa Samir ya yi ba. Da hanzarinsa ya ƙaraso kan gadon, haɗi da fincikar hannunta ya wurgi da ita ƙasa, cike da ɓacin rai yake cewa, "Wace ce ke da har ina miki magana kina share ni? Uban me ya kawo ki ɗaki na?" Ya faɗa cikin karaji, dan shi har ga Allah bai ɗauka ita ce abar da aka bashi a matsayin mata ba. Sarina da ta fara hawayen masifa domin ba kaɗan ba ta bugu, bakinta na rawa ta ce, "Mom ce ta ce na dawo nan da zama." Cikin tsananin tashin hankali ya ƙara dubanta a fili ya ce, "What?" Kai ya shiga kaɗawa kamar ƙadangare, yana mai ja da baya har ya fice a ɗakin. Bai ko kula da ba riga a jikinsa ba, ya fice da sauri zuwa ɓangaren mom. Zaune take tana cin apple. A hargitse ya shigo falon, ya zube a gaban mom haɗi da ɗora hannuwansa akan cinyarta, ya maraice fuska haɗi da cewa, "Mom, kadda ki ce min waccan ƙwailar yarinyar ita ce wacce kuka aura min. Kada ki ce min villager can ce matata, please. Mom, ki ce min ba ita ba ce." Da matuƙar mamaki mom take kallon sa kafin ta kai hannu ta shafa haɗaɗɗen gashin kansa da ya sha gyara, cikin sigar lallashi ta ce, "Haba my son, menene abin ɗaga hankali a nan? Kada fa ka manta ba rayuwar aure za ku yi ba fa. Sannan temporary ce, da zarar Azina ta kammala karatunta shikenan fa, sai ka sawwaƙe mata." Idanuwansa da suka yi ja ya ɗago ya kalli mom haɗi da cewa, "Amma mom, ai wannan yarinya ce kuma villager, ta ya zan fara zama da ita a inuwa ɗaya? Me yasa mom biki nema min wata daban ba sai wannan? Wai shin mom, ba ma house girl ɗinki ba ne?" Ya tambaya cike da damuwa. "Ƙwarai kuwa son, house girl ɗina ce, amma kai kanka ka san idan ba ita ba, babu mai yi mana wannan aikin, kuma ba fa wai za ka tabbata da ita ba ne ba fa. No, za ka sake ta ne nan da wasu 'yan lokuta. Ka san dalilin da yasa na aura ma Sarina kai? So please my son, kada ka ruguza min plan ɗina, ka ji? Ko ka fi so na zuba ido abban ka ya aura ma wacce ba ka son ta, ba kuma kada damar sakin ta?" Kansa ya shiga girgizawa. Tabbas shi kam an ruguza mai rayuwa. Kamar shi handsome guy kuma Samir ya ƙare a auren house girl ɗin gidansu? Cap! Ai wallahi kowa ya ji sai ya mai dariya, kuma kowa sai ya raina shi. A gaskiya ba zai yiwu ba. Gwanda ya sake ta kawai, in ya so ya amince abban ya aura masa duk wacce yake so, zai zauna da ita, amma banda 'yar aikin gidansu. Kuma yarinyar da ko ƙirgan dangi bata fara ba, dududu nawa take, ba za ta wuce 16 ba fa. Ƙwaila da ita 'yar ƙauye, ko Sabira ma ai ta fi ta a haife. Girgiza shin da mom ta yi shi ya yi sanadiyar dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. "Ka kwantar da hankalinka kaji, tashi ka je ka sako riga, ka zo ka yi breakfast kaji, kada ka sa ranka a cewa Sarina matarka ce, just ka ɗauka house girl ɗinka ce." Mom ta ƙarasa maganar tana mai dafa kafaɗarsa. Bai ce da ita uffan ba, ya miƙe zuciyarsa na masa ƙuna ya fice daga falon. Ita kanta mom ta san haɗin da ta yi babu tsari sam, dan namiji kamar Samir sai macen da take da babban rabo za ta same shi. To amma ya za ta yi, biyan buƙata ai ya fi dogon buri. Gaba ɗaya wani sabon ɓacin rai yake ji, gefe ɗaya kuma haushi da tsanar Sarina ne kwance lub a zuciyarsa. Haka ya isa part ɗin nasa, ɗakinsa ya wuce, ya faɗa toilet haɗi da sakar ma kansa shower, ko zai samu sauƙin abin da yake ji a zuciyar shi. Sarina kuwa tun da ya fice hawaye yake ta zarya akan fuskarta. Sosai take jin zafi a hannunta inda ta buge. Sai da ta samu ta yi controlling ɗin kanta kafin ta ja ƙafafunta ta fice daga part ɗin gaba ɗaya. Sashin mom ta nufa don ɗaura lunch. Haka ta yi ta aikin ta zuciyarta a cunkushe babu daɗi, don ta san haɗuwarsu ta gaba ba zai mata daɗi ba. Ya jima a toilet yana sakar ma kansa shower kafin ya ɗan ji zafin da zuciyarsa ke masa ya ragu. Adonsa ya sha cikin riga da wando maroon color, ya feshe jikinsa da turaruka sosai, ya yi kyau abin shi. Motarsa ya shiga ƙirar Range Rover, ya fice gabaki ɗaya daga gidan. Yau ma ba ita ce ta bar part ɗin na mom ba sai da 6 na yamma. Wanka ta yaɗi da ɗauro alola, ta yi sallah, ɗan ƙaramin Kur'anin ta ɗauko ta fara karantawa cikin zazzaƙar muryarta. Samir da ke zaune a falo yana danna phone ɗinsa, haɗi da kora lemon peach. Sama-sama yake jiyo zazzaƙar muryarta tana rera karatu, sosai muryar ta ɗau hankalinsa, amma da ya tuno cewa villagersa ce mai karatun, sai ya taɓe ɗan ƙaramin pink lips ɗinsa, haɗi da ci gaba da danna phone ɗinsa. Daidai nan aka fara knocking ƙofar falon. Ɗan ƙaramin tsaki yayi kafin ya bada izinin shigowa. Sabira ce ta shigo, bakinta ɗauke da sallama, hannunta kuwa tire ne da ke jere da cooler da kayan marmari a kai. A kan ɗan ƙaramin stool ɗin da ke gabansa ta dire babban tire ɗin. Haɗi da ɗan rusunawa ta ce, "Bros, barka da hutawa."
Ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba ya amsa mata da lafiya a taƙaice. Take ta shiga taitayinta don ta lura san babu wasa akan fuskarsa. Cikin ɗan rusunawa ta ce, "Bros, zan yi serving ɗinka ne?" "No," ya faɗa a taƙaice kamar ɗazu. Saɗaf saɗaf Sabira ta ja ƙafafunta ta fice daga falon, don bata ga fuska ba, balle ta samu ta leƙa Sarina da ta yi niyya, domin yau bro ɗin 'yan jin kan nasa suna kusa. Tsaf yake gare mata kallo cike da haushi, ƙafarsa da ta sha tomshu ya ɗaga. Da iya ƙarfinsa ya take in yatsun ƙafarta, wata uwar ƙara Sarina ta yi sakamakon wani azababban zafi da ya ratsa har cikin ɓargonta, wanda ya sanadiyar farkar da ita daga daddaɗan baccin da ya ɗauke ta. Bata gama dawowa hayyacinta ba, ya daka mata wata uwar tsawa, wadda ta sa ta haɗiye duk wani kuka da ke ƙoƙarin fito mata. Wani murmushin mugunta ya haɗi da watsa mata mugun kallo ya ce, "Wato ke ga ki ‘'yar gata ko, har da zuwa ki wani kwanta ko? Ko kin manta cewa ke ɗin house girl ce?" Ya yi magana yana ƙara tunkaro ta. Cike da tsoro take gyaɗa kanta alamar a'a, tana mai ƙunshe kukan da ke ƙoƙarin fito mata. "Stupid girl kawai. Maza tashi ki je ki haɗa min coffee," ya yi maganar a masifance. Cikin tsananin hanzari ta yi niyyar miƙewa, sai dai me, wani zafi ne ya ziyarce ta inda ya taka, abunka da farar fata, har gun ya yi jawur da shi. Tsawon da ya daka mata ne ya sanya ta tashi a ɗari ta fice a ɗakin, tana runtse kyawawan idanuwanta sakamakon zafi da zogin da ‘'yan yatsunta ke yi. Wani murmushin mugunta ya kuma yi haɗi da ficewa daga ɗakin, a zuciyarsa yana cewa, za ki san ƙaddarar ki ta haɗa ki da Samir, jaririya da ke, wai an miki aure, sai ka ce wacce iyayenta ba sa so, ko da yake ai ba son nata suke ba, shi yasa ni ma kuwa ba son nata nake ba, baƙar wahala kawai za ta sha a wajena. Da haka ya wuce bedroom ɗinsa, da ƙyar take iya ɗaga ƙafarta na dama da ya take mata domin zafin da yake mata. Wasu hawaye masu zafi ne suka shiga zuriya akan kyakkyawar fuskarta. Hakika ta gama da babin wahalarta na wajen Baba Haule, ta kuma buɗe wani babin wahalar tata ta wajen Samir. Allah kaɗai take roƙo da ya kawo mata komai da sauƙi, duk da cewa ita ɗin yarinya ce mai ƙaramin shekaru, amma tana fuskantar ƙalubalen rayuwa sosai. Amma hakan ta saka a jerin kundin ƙaddararta. Da haka ta samu ta kammala haɗa coffee ɗin. Tsaye ta yi tana mai jin tsoron shiga ɗakin, sai dai to ya za ta yi in bata shiga ba, ya zama ƙarin laifi, in ta shiga kuma duk hakan ce. Shahada ta yi haɗi da murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga bakin ta ɗauke da sallama. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan a matuƙar tsorace take. Saurin ɗauke kanta ta yi sakamakon hango shi da ta yi kwance a tsakiyar bed ɗin shi, ba shi da ko riga, kansa na kallon sama. Kanta a duƙe ta ƙaraso kan ɗan ƙaramin stool ɗin da ke gefen gadon, yayin da jikinta ke rawa. Ta ajiye ɗan tire ɗin da coffee ɗin ke ciki. A hankali ta juya da niyyar ficewa a ɗakin, sai dai me, muryarsa ta daki dodon kunnenta yayin da yake cewa, "Wa ya ce miki aikinki ya ƙare? Da Allah wuce toilet ɗina ki wanke min shi yanzun nan, kuma ki tabbatar ya fita, dan idan bai fita ba, to fa sai dai ki kwana kina wanke shi." Cikin muryar tausayi ta ce, "To," haɗi da shigewa bayin. Bai ko kalli inda coffee ɗin yake ba, sai ma gyara kwanciyarsa da ya yi, yana mai lumshe idanuwansa. Tsaye ta yi tana mai ƙarewa toilet ɗin kallo, ba ko ɗaya na alamar datti a cikinsa, komai ƙal yake, hasali ma ba za ka ce an taɓa amfani da kayan cikinsa ba. Wasu hawaye ne suka zubo a idonta, tabbas ta san so yake kawai ya wahalar da ita, amma ya za ta yi ga ƙafarta da ke mata zafi. Haka ta ebi ruwa ta wanke ko ina na toilet ɗin, haka ta yi ta dirzar toilet ɗin kusan one hour, ga shi dai ba dattin komai a ciki, amma hakan take ta wankewa. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafarta, haka ta fito a toilet ɗin, yayin da kanta ke duƙe a ƙasa, sai da ta tabbatar ta zo kusa da gadon kafin ta rusuna haɗi da cewa, "Na wanke." Bai ko motsa ba balle ta sa ran zai bata amsa. To fa. Haka ta ci gaba da tsugunawa har tsawon 4 minutes ba tare da ta ga ko motsi yayi ba. Nan fa ta fara tunanin to ko yayi bacci ne. Ai kuwa da ƙwarin gwiwarta ta miƙe da mugun sauri ta fice daga ɗakin, don ko saƙon ɗaya ba ta son ta ƙara a ɗakin. Tana fita ya ware idanuwansa da suka kaɗa suka yi dajir. A hankali ya miƙe ya shige toilet ɗin. Ashe dama ba bacci yake ba, lallai kam. Cikin wata muguwar gajiya da wahala ta faɗa kan gadonta haɗi da lumshe kyawawan idanuwanta da har yanzu suke zub da ruwan hawaye. Minti ƙalilan wani wahalallen bacci ya ɗauke ta, da salati ɗauke a bakinta ta farka. Ƙarewar manyan eyes ɗin nata ta yi sakamakon hasken alfijir da ta ɗan fara haskowa ta windon ɗakin. Da sauri ta faɗa toilet ta ɗauro alula. Nan ta kabbara sallah dan ba kaɗan ba ta makara, ba ta samu sallan asuba ba. Tana idarwa ta zura hijabin da ta fice falon. Babu shi babu alamarsa a falon, don haka ta wuce part ɗin mom don ɗaura breakfast, duk da cewa yau ta makara. Allah ya sa ma dai kada mom ta yi mata faɗa. Da haka ta kutsa kanta cikin falon, bakinta ɗauke da sallama.
Sabira da ke zaune da Amira ta amsa mata sallamar yayin da fuskar ta cike da murmushi. Amira ko wani banzan kallo ta jefi Sarinan da shi, tana mai karewa yanayin ta kallo. Hannunta Sabira ta riko tana cewa, "Sorry sister, wallahi ina ta so na zo wajenki, to big bro ya kasa ya tsare, ba hali, amma fa 2 days ɗin nan na yi missing ɗinki." Murmushi Sarina ta yaɗi da cewa, "Ba komai, na gode da kulawarki gare ni. A exam?" Da yake su Sabira suna exam ne. Fuska ta yamutsa haɗi da cewa, "Kai sister, bari kawai, ai exam ba daɗi, akwai wahala." Kai Sarina ta jinjina haɗi da cewa, "To Allah ya ba ku sa'a." "Amin," in ji cewar Sabira. Wata uwar tsaki Amira ta ja, shi ya yi sanadiyar dawo da hankalin su kanta. Mugun kallo ta aika ma Sarina da shi, haɗi da cewa, "Munafiki bai ji daɗin rayuwarsa ba." Cikin nuna rashin jin daɗi Sabira ta ce, "Haba Mira, wannan wani kalan magana ce, kuma waye munafikin a cikinmu, ni ko kuma ita Sarina da take matsayin matar yayanki?" Cike da ƙyama Amira ta ce, "Allah ya sauwaƙe wannan abar ta zama matar yayana. Ai ke ma kanki kin san ita ɗin temporary ce, lokaci kawai ake jira me out da banza." Cikin ɓacin rai Sabira ta ce, "Ki kiyaye bakinki Amira, idan a da kina ma Sarina abin da kike so, to ki sani yanzu ta fi ƙarfin haka, domin matsayin mata take a cikin gidan nan. Da kike ce mata banza, ai ke ce babbar banza wacce take shiga hurumin da ba nata ba. Kuma insha Allah bro ba zai rabu da Sarina ba, kamar yadda kuke hasashe." Ta juya da kallonta ga Sarina da kanta ke duƙe a ƙasa ta ce, "Sister, mu je ko na taya ki wasu aikace-aikacen, dan na ga yau kin makara." Haka ta ja hannun Sarina suka wuce kicin ɗin, yayin da suka bar Amira da takaici fam kamar za ta fashe. Sosai maganganun Sabira suka yi mata ciwo, amma za ta rama ne. Sai da suka kai cikin kicin ɗin ne, sannan Sabira ta juyo tana mai kallon Sarina cikin tausayawa ta ce, "What is wrong with you, sis? Na ga ƙafarki kina ɗan ɗingisawa." Murmushi Sarina ta yaɗi da girgiza kanta ta ce, "Babu komai sister, kawai na tashi ƙafar na min zafi ne, shi yasa, amma bayan haka babu abin da ke damuna." Ajiyar zuciya Sabira ta yi ta ce, "Ki ɗan samu abu ki ci, bari na kawo miki magani ki sha ko?" Bata jira amsar ta ba ta fice daga kicin ɗin. Cikin sauri ta shiga kiciniyar haɗa break ɗin. Shaf shaf ta soya doya da miyan sauce. Sai egg and bread, shi ma da ta soya. Nan ta shiga haɗa fruit salad. Tana gama haɗa musu ruwan tinsu da ya sha kayan ƙamshi don kashe ƙarnin madara. Ganin lokaci na ƙurewa ya sa bata yi yunƙurin dafa wani abun ba, ta bar shi haka. Tsaf ta jera su akan dining table ɗin da ke falon, yayin da ta koma kicin ta wanke duk wani abu da ta san tana buƙata, duk wani abu da ta san ta ɓata. A nan ta zauna ta ci soyayyen doya da sauce ɗin sama-sama, don ita ma ba ma'abociyar ci ba ce ba. Zaune suke akan dining table ɗin, dukkansu har sun fara cin abincin nasu, domin san ba su ɗauka cewa zai zo yin breakfast sashen nasu ba. Ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, ya sha kyau cikin navy blue color suit. Sosai ya yi kyau cikin suit ɗin, sai zuba da daɗin ƙamshi yake, amma fuskar nan tasa babu yabo ba fallasa. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida mom, da fara'a ɗauke a fuskarta ta amsa mai. Permanent chair ɗinsa da ko baya nan ba mai hawanta ya ja ya zauna. Sabira ce ta fara kawo masa gaisuwa, sannan Amira. Fuska a ɗaure dukkaninsu ya amsa gaisuwan nasu.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.